Gwamna Aminu Bello Masari ya yi barazanar maka hukumar kwastam a kotu kan kashe wasu mutane a cikin garin Katsina. Gwamnan Katsinan Bello Masari ya caccaki hukumar kwastam ta Najeriya kan kashe-kashen da ake yi a jihar tasa ta Katsina, wacce take arewa maso yammacin Najeriya. Gwamna ya ce ya zama wajibi in kai wannan hukuma ƙara, wato hukumar kwastam kenan, zuwa kotu idan ba a daina wannan kisan da ake yi ba. A cewarsa, wato shi Gwamna Aminu Bello Masari, gwamnatinsa ba za ta sake yarda da kashe-kashen mutanen da ba su ji ba ba su gani ba da hukumar kwastam ke yi ba tun yau ba. Biyo bayan kisan da aka yi wa mazauna garin guda 10 yayin aikin atisaye kan iyakar yankin Jibiya a jihar Katsina, Gwamna Aminu Bello Masari ya tabbatar da cewar mutanen wannan yanki sun kawo mishi wannan ƙorafi, sun ce wannan al'amari ba za su yarda da shi ba. Gwamnatin jihar Katsina ita ma ta goyi bayan wannan mutane, a inda suke cewar wallahi tallahi hukuncin da ake yi ya yi tsauri. Mutane kwatsam suna zaune a majalisa aka biyo wasu da gudu kamar mai wasu sun ɗauko shinkafa, inda motar kwastam ɗin ta kuɓuce ta shiga cikin mutane ta kashe mutane sama da 10 a take a nan, saboda kawai an biyo wanda ya ɗauko shinkafa. Ya ilahi, ina za mu sa kanmu? To Allah ya samu dace. Jaridar The Nation ta rawaito cewar Aminu Bello Masari cikin wata sanarwa da babban daraktan yaɗa labaransa Abdul Labaran Malumfashi ya yi, ya yi Allah wadai da wannan kashe-kashe da ya gabata a wannan gari na Jibiya. Mazauna jihar sun koka akan wannan al'amari. Me ra'ayinka akan wannan hukunci da kuma kwastam ke ɗauka? Me yasa ba za a hana shigo da shinkafa a iya boda ba, sai ta shigo cikin boda za a shigo cikin gari ana bibiyar shinkafa? Wasu ma suna cewa akan me ana kashe mutane, ana farautar su, ana sace musu shanu, an zuba ido sai shinkafa. Wai don Allah shinkafan nan me ta wa al'umma ne? To Allah ya samu dace. Kar ka manta a ƙarshe ka danna mana subscribe ka kuma danna alamar sanarwa, wato ƙararrawa, inda da zarar mun ɗaura bidiyon mu za ka samu wannan bidiyo namu a cikin sauƙi. Muna godiya.